Don su dinga yin koyi da abin da yi.
Da Allah manyan mu, idan da dama, dan Allah ku taimaka.
Akwai su yi dai, akwai dama.
Masu kuɗin mu, masu magana a ji, dan Allah su taimaka wa al'umma, saboda akwai mabukata da yawa, kuma wanda ya taimaka wa wani, Allah sai ya taimaka mishi.
Ire-iren ki masu foundation wanda kuke tallafawa irin wayannan masu nakasa ta musamman, akwai masu dukiya wanda suka fi kyau na jan hankali zaki don su masu dinga tallafawa kamar ki?
Allah ya ba su iko.
Mun gode ƙwarai.
Ni abin da nake so mutane su rinka ganewa, ku cire san rai ko kuma maganar adawa ko kuma maganar wata adawa ta siyasa, mu tsaya mu duba girman Allah kuma mu ji tsoron Allah. Alhaji Dauda Kahutu Rarara jirgin waƙa yana ɗaya daga cikin mutanen da suke tsayawa su ga sun kula sun taimaka da shi da Sama'ila, ko in ce Isma'ila Afa Kallahu. Suna zuwa suna leƙawa suna gano me ya kamata su yi wa gidajen marigayi ko kuma me ya kamata su yi wa iyalin marigayi ko kuma ƴaƴan marigayi Alhaji Rabilu Musa Ibro, wanda shi ne mai gidanmu kuma wanda shi kansa ya ba da gudunmawa a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Kannywood ɗin nan fa yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi ruwa suka yi tsaki kuma suka ba da gudunmawa tun dai an guce shakawa zan yi. Haka kurin.
Kun gani ko?
Haba da Allah.
Wanda ya gani da
Kai, bari ka jin gaya ba. Nan fa aka yi mana mutuwa, yanzu haka fa muna da marayu fa a gidajen iyayen gidanmu. Kaga Alhaji Rabilu Musa ɗan Ibro, kaga Yautai, kaga Cinnaka, kaga ɗan Wanzan. Amma duk wayannan ba a tarkata an je an taimaki iyayen marayu ba, sai a zo a rinka cewa an taimaki marayu.
A'a, to kuma ai
Babu wani maraya da aka taimaka.
Gidan Yautai ya kamata a taimaka wa. Yadda ita ake ɗaura aure. Ita ake ɗaura aure.
Ana so ka ce na yi man daɗi saboda an turo shinkafa da man gyaɗa daga fadar shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar Najeriya ya taimaka, kana so ka ce na datse?
A'a, to akwai wanda suka To ka da
To na datsa. Dan abin da na tarkata a yawon kamfani ai ban tara ba. Dan abin da